Ƙaiƙayi Koma Kan Masheƙiya. Littafin Alawiya Wada Isa. Littafi na huɗu. To, ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye kawai za mu wuce cikin labarin Koma Kan Masheƙiya, littafi na huɗu, inda a littafi na ukun dai kun ji inda muka kwana a labarin. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba kawai nake cewa ku kasance da Taskar Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, tunatarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. A Koma Kan Masheƙiya littafi na uku dai kun ji inda muka kwana. Zan iya ce godiya da yabo ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin da yardansa ne komai ke yiwuwa a doron ƙasa. Kamar yadda ya kasance ne ma da Hamza da yardansa na samu damar yin wannan littafi. Saboda haka zan iya cewa salati dubbannai ga ɗaha ɗan Amina, annabin rahama, cikamakin annaba, da ala su da sabbansa da mabiyansa baki ɗaya. Nake cewa ai sauraro lafiya cikin littafin Ƙaiƙayi Koma Kan Masheƙiya, littafi na huɗu. To, a littafi da ya gabata dai ina ga mun kwana ne daidai inda shi kuma komawa ya zauna yana shan shayin nan, sannan ya koma ya kwanta. Sai dai saboda tsananin son Ni'ima, shi ya tsaya masa ƙyam a ransa, da ƙyar ya samu har bacci ya ɗauke shi bayan ya gama tsara zamar da za su yi da abar sansa. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, don haka yanzu a littafi na gaba ma daga nan wajen za mu ɗora. Kamar yadda ya kasance, a washe gari da safe, misalin ƙarfe 9 na safe, ya gama shirinsa tsaf, ya yi sallama da ummansa. To, wannan kenan. Ya yi sallama da ummansa wacce ta tunasar da shi matsayin iyaye da biyayya ga iyaye ga duk abin da suka umarce shi. Ya isar da saƙon gaisuwar daga ɗan uwanta, har sai da ya fito bai ga Ni'ima ba. Can daga ɗakin ta ya hango tsayuwar ta gefen labule tana leƙensa. Murmushi ya game da duban Usman ya ce, "Da Allah ka jira ni, bari in je wajen Ni'ima, just a minute." Usman ya yi tsaki ya fice yana meta. Tana ganin ya nufo ɗakin ta koma da sauri ta hau gado ta rintsa ido tamkar mai bacci. Isham ya durƙusa ya ce, "Wannan baccin lallai kam, amma ya mini cikas. Da dai na yi niyyar tafiya da amaryata, amma bari ka gani." Tana jin haka ai da gudu ta buɗe idon ta game da miƙewa. Dariya ya kama shi, dariya ce, "Kai Ni'ima, lallai kam Allah dai ya nuna min ranar da zan ga wannan lamarin." Ta miƙe ta manne kafaɗa ta tada kai ta ce, "Kai, tashi ka tafi." "Oh, korata kike yi? Ina kallon ki kina leƙe na, amma wai shine wai ko ki zo mu yi sallama." Ta ɓoye fuskanta cikin cinyoyinta saboda ganin ya ɗago ta, sai miƙe tsaye tare da faɗin, "To ni dai sai na dawo, amma fa ki zauna cikin shiri, ina dawowa za sai bikinmu. A dawo lafiya." Bakinta yana rawa sam, sai kawai ta ji ba ta son ya tafi ya barta, duk da dai kwanaki 3 ya ce zai iya dawo. Ganin zaman da suka yi a tare ne yasa suka shaƙu da juna sosai. Ya rasa yadda za a yi, kuma ta rasa yadda za ta sauya, amma gashi dole sai ya fice ya dake. Ganin idan ya biye mata za ta karya masa gwiwa, ƙila ma ya gaji da jira, hakan kawai zai iya fasa tafiyar. Yana fita ta faɗa kan gado tana wani irin kuka mai ban tausayi. Tunaninta bai wuce akan tafiyar Ishan ba, domin ta tabbatar kan fa cikin biyu za a yi ɗaya, ko ya dawo ko kuma ta rasa shi har abada. Kafin ta ce menene har kanta ya fara sarawa, ta limshe idanunta, bacci na son ɗaukar ta. Ba ɗauki tsawon lokaci ba ya sauka garin Abuja, inda da yake jirgi ya hau. Cikin mintuna kaɗan ya iso harabar gidansu, inda ya sa'a babu kowa a gidan, domin Janar ya tafi ofis, Ladi kuma ta tafi yawonta. Na haka kai tsaye ta ya shige ɗakin sa ya wanka ya kwanta ya huta. Ƙarfe 1 alam ta tashe shi, ya yi banɗaki ya ɗauro alwala ya je masallaci ya sallah. Ƙarfe 4 da mintuna Ladi ta dawo. Tun daga bakin ƙofa mai gadi ya bata labarin zuwan Isham. Ta shigo da murnanta, sai dai kuma ta fice zaga gari. Ƙarfe 7 ya iso gidan, kai tsaye kuma masallaci ya je sallar isha'i, sannan ya tarar da iyayensa a falo suna hira. Ya shiga, Janar ya miƙe da farin ciki ya tarbe shi tare da faɗin, "My son, barka da zuwa. Shine shigowa babu sanarwa?" Ya miƙe ya ce, "Ƙwarai kuwa." Ladi kuwa ta ce, "Haba ɗana, zo ka ci abinci, tun ɗazu muke jiran ka." Ya murmushi ya ce, "Mom, ina masallaci ne." Ta ce, "To shikenan, me yasa kake kashe wayoyinka ne kam?" Ya zauna gefen Janar ya ce, "Ko babu komai yana da kyau ka ci abinci." Ya yi murmushin yaƙe wadda aka ce ta fi kuka ciwo. "Ina so dai mu ɗan yi muhimmiyar magana da ku ne." Wannan kenan farko so min taɓe daga littafin Koma Kan Masheƙiya, littafi na huɗu. Gaba ɗaya suka mai da hankalinsu gare shi. Ya dubi babarsa sosai ya ce, "Daddy na."
Babansa Amin. Daddy na, na yi aure fa. Janar ya dariya ya ce, "Kila dai ka haɗu da wata baturiya ne ta mallake mana kai, domin waɗannan Turawan dama haka suke, in sun ga mutum su makale masa, musamman ma bakin fata. Shi yasa ma nake mafarkin kai aure ko?" Ladi ta yi dariya, shi kuwa Isham sake shan kunu kawai ya ce, "Wallahi Daddy, da gaske nake maka, na yi aure." Janar ya zama serious ya ce, "To Isham, hauka kake ne? An taɓa aure babu sanin iyaye ne?" Ladi kuwa ta zaburo ta ce, "Ko yanzu a nan za ka saki matar, ko ma wace shegiyar ce." Janar Mahmud ya ce, "Kana zina ko? Ka gaya mini abin da ke cikin ranka. Ka ga menene matsalar, musamman za mu yi matakin ɗauka." Duk dai a gaban Isham, duk da gaban shi na matuƙar faɗuwa, hakan bai hana shi dakewa ba, ya fara magana, ya ba su labari tun daga ciwon Ni'ima da ƙyar ya shirya musu har zuwa aurensu. Janar ya miƙe a kufule ya ce, "Ba zai taɓa yiwuwa ba, yaushe ka zama mutum da har zaka raina mana hankali? Ashe dama damfara ka koma yi da ƙarya Isham, ban sani ba, irin karatun da ka koyo kenan a can Turai ɗin, wato 'yancin kai ko? Na yi nadamar da na tura ka ƙasan Turai karatu. Ina tabbatar maka wallahi wannan auren sunansa matacce, dole sai ka sake ta a gabanmu, idan ba haka ba ni zan san abin da zan maka." Ya mai da dubansa ga Ladi da take kallon su, da manyan idanunta nan suka sake rinewa da bakin ciki, ji take kamar ta shaƙe Isham ya mutu, kowa ya huta da masifar da yake ja musu. "Baki ce komai ba Ladi, kin bar ni ina ta haushi na ne kaɗai. Kin san Allah wannan karo ba zan rangwanta wa Isham ba." Taɓe baki ta ce, "Me zan ce Janar? Kana ji ko yadda zuciyata take tafasa? Lallai Dije ta zamo mini bala'i. Na yi ƙoƙari na kare kaina da ‘'ya'yana daga sharrinta duka, amma wani irin ƙiyayya Dije ta yi mini haka da za ta ƙi ta ƙyale ni na huta?" Isham da ke tsaye dube ta ce, "Mommy, ki daina zargin umma na, domin Allah kaɗai da shi ta dogara. Shi yasa ma take ganin ci gaba da nasarori." Ai bata ƙarisa ba ma, bai ƙarisa ba, marin da Janar ya ɗauke shi da shi ne yasa ya katse masa maganar da yake. Bai bar shi ba, a haka ya ci gaba da dukansa kamar zai kashe shi. Da ƙyar Ladi ta shigo tsakaninsu, saboda ma tana da ƙarfi ne, da ba za ta iya ƙwatar Isham ba. Cikin ɓacin ya ce, "Ka sake ta yanzu a gabana." Ya ɗago, hancinsa na zub da jini ba, fiskansa a kumbure, ya ce, "Daddy, ba na fata Allah ya nuna mini irin wannan rana da zan buɗi baki na saki Ni'ima. Ina son ta har raina, fiye da ma raina." Ya kubce da gaske zai kuma dukan Ladi ta riƙe shi ta ce, "Haba dan Allah oga, wannan ba mafita ba ce. Dole Isham zai zaɓi ɗaya, ko ya saki Ni'ima ko kuma ya ajiye mana duk abin da ya mallaka daga gare mu, kuma ya kama hanyarsa, babu mu babu shi." Ta dubi Janar da ke mai da numfashi ya ce, "Yes Ladi, haka ne, dole zai zaɓi ɗaya, ko mu ko shi. Kallon da suke masa ne, zuwa safe ka yanke hukunci." Ya kammala magana yana wani gurnani kamar tsohon zaki. Ladi ta ja shi zuwa shashin su suka wuce. Isham ya miƙe, jini ya wanke masa fuska, yana ɗaukar sa jiri ba kaɗan ba, amma duk da haka zuciyar shi bata risuna ba. Ya zauna yana jin ƙara tsanar mahaifiyarsa kamar me. Yanzu ne ma ya ƙara jin tsantsar ƙauna da son Ni'ima da kuma ƙarin gwiwar son zama da ita cikin ‘yanci, babu abin da zai hana shi ko ya sa musu ido. Wannan abu da daɗinsa ya masa, wai a ce ya saki Ni'ima, abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya saki jiki ya nufi ɗakinsa, ya samu ya shiga ya sakarwa kansa ruwa, jinin nan ya tsaya. Bayan ya gama wankewa ya fito ya sha Panadol da Feldin ya haɗa ya sha kwanta. Sai da bacci ya ɗauke shi, amma bacci ya ƙi zuwa samsam idonsa biyu. Sai da ya idar da sallan asuba ya lazumi sannan ya ce ba bacci ya ɗauke shi. Ƙarfe 8 ya farka, kai tsaye ban ɗaki je wanka. Kafin ya fito ya zo dubi madubi, bakinsa kumbura, gefen idonsa har ya jini ya kwanta sosai. Ƙarfe 9 saura kwata ya fito riƙe da jakarsa, muhimman takardunsa ne a ciki da na banki. Ya fito falo ya tarar da su, ya shigo zuba musu ido, ya durƙusa gaban su ya ce, "Daddy, Mommy, ku yi haƙuri, ku yafe min ɓata muku rai da ni. Ina son matata, ba zan taɓa iya rabuwa da ita ba." Ya ajiye musu makullin motoci na gida da duk wani abin da yake amfani da shi. "Ga makullin ka nan Daddy, kamar yadda kuka ce na bar muku komai, ban ɗauki komai a gidanka ba bayan takardun shaidan karatuna." Ya tashi ya ce, "Na bar ku lafiya." Ladi ta kirawo shi, ya juyo ta ce, "Zauna." Babu musu ya zauna. Janar hararansa yake yi. Ta zo ta zauna gefen kujeran da yake ta ce, "Isham, duk duniya baka da wadda suke son ka sama da mu. Ni na haife ka, mahaifinka gashi nan ka dube shi, shi ya ɗauki nauyin komai naka tun baka san kanka ba har ka zama haka. Akan me zaka butulce mana? Ka tuna yadda muke ƙaunar ka, ban tauye maka da komai ba. Waɗancan da kake gani, na tabbatar maka ba san gaskiya suke maka ba, kuɗin mahaifinka suke so." Ya yi murmushin yaƙe ce, "Mommy, Allah ya sani, kamar yadda daddy na yake tutiya shi ya ɗauki nauyina har na zama haka, to shi ma akwai waɗanda suka ɗauki nauyinsa.
Da me ya saka ma waɗanda suka ɗauki nauyinsa? Momi, ki je ki nutsu, ki duba magana ta da kyau. Babu rayuwar da za ta ɗore muddin aka ce babu gaskiya a cikinta, kuma babu rayuwar da za ta ɗore tunda duniya ba matabbata ba ce. Ya isa haka. Ɗaga masa hannu ta, tunda ka zama mai taurin kai, ka je. Ko da wasa kada mu ƙara ganin ƙafarka a gidan nan. Mun sallama ka wa DJ. Ya miƙe da sauri ya ce, "Ku gafarce ni, na bar ku lafiya." Ladi ta zuba masa ido cike da takaici a cikin ranta, kuma tana ayyanawar cewa shikenan, DJ ta yi nasara a kanta, ta raba ta da ɗanta. Ashe ɗanta tilo gudan jininta, ashe haukan banza take. DJ bata ƙyale ta haka ba. Kai, lallai kam haka. Sai da kusa fita Janar ya kirawo shi, ya juyo ya ce masa, "Ka sani fitarka tana daidai daga fita daga cikin iyalina har abada, kuma ka sani baka da sauran wani abu a gare ni wadda nake da alaka da shi." Cikin ƙwarin gwiwa da ƙarfi ya ce, "Daddy, na yarda, na yarda, ina tare da Ubangiji, a gare shi kuma nake neman duk taimako." Ya juya da sauri. Ladi ta fashe da kuka tana faɗin, "Shikenan, Allah ya isa tsakanina da Dije, ta cuce ni, me na tsare mata da za ta mini haka iye?" Hankalin Janar ya tashi ya kiɗime, musamman ma da ya Ladi take magana. "Shikenan, an raba ni da Isham, ni na haifi ɗana, amma Dije ta raba ni da shi, na shiga uku." A ruɗe bi bayan Isham ya tsaya a farfajiyar gidan, shi kuwa har ya kai ƙofar gate ya fara sallama da sojojin da suke wurin, musamman ma mu yi wa wata irin ƙara da suka ji ne wadda ya firgita su, yana kiran sunan Isham. "Kai Isham, dawo nan, ina buƙatar ka a nan, kar ka sake ka ƙara ɗaga ƙafarka daga nan wurin da kake, ka tsaya, in ba haka ba zan ɗauki matakin gaggawa a kanka." Hakan kuwa aka yi, bai motsa ba, ya tsaya inda yake can. Da yake Janar ya buɗe murya cikin ihu ya ce, "Kai, ku kawo ku kai mu yi wa ka jagoranci abokan aikinka, ku kamo shi, ku kame shi." Daɗi ne cika zuciyar Ladi, ta tsaya tana kallon me zai faru. Su kuwa take suka bi umarnin mai gidansu, amma mu yau ba a sa ransa ba, don haka ba da sa ransa ya kama abokinsa ba, ya ce, "Mu kai haƙuri abokina, mu je abokina." Suka taho har gaban iyayensa, ya durƙusa gwiwansa ya ce, "Gani Daddy." Ya kalle shi cikin muzure da jan ido ya ce, "Ina so ka da ƙara tabbatar min a karo na ƙarshe cewar kana nan akan bakanka, ba za ka rabu da wancan yarinyan ba ko?" Ya girgiza kai ya ce, "Daddy, ina gani kamar na ƙara jaddada maka. Na maka bayanin a baya, in na ƙara jaddada maka abu ne da ya riga ya wuce. Na riga na yi magana guda ɗaya kuma ba zan taɓa sauyawa ba." Ya katse shi da cewar, "Ya isa haka, ba na son na ƙara jin magana." Ya juya ya ce, "Ku kama shi, ka jagoranci tawagarka ku kai mini shi kurkuku, ɗakin boys quarters can, ku je ku kulle mini shi. Ban yarda a kai masa abinci sau uku a rana ba, sau ɗaya za a ba shi abinci, kuma ban yarda a yi hira da shi ba, ban yarda a yi masa wani abu ba. Idan ba ruwa za a ba shi ko abinci ba, ban ɗaki ma na wurin, ku je ku yi masa komai, a caje shi, duk abin da ke jikin shi a cire, wayoyi, komai ku bani. Duk wadda na kama da karya doka na kuwa, to ya sani ya san sauran." Ya juya ga Ladi ya ce mata, "Kin ji abin da na faɗa. Idan kika kuskura aka samu matsala ko aka karya doka ta, ko shimfiɗa ba na buƙata, a bar shi ya rinƙa kwana a ƙasa." Ba a sa ran mu yau bai caje abokinsa, ya cire wayoyinsa da komai, ya ci sakiyarsa inda aka kai shi kurkuku a can cikin gida. Yana zub da hawaye ya kulle abokinsa. Tun abu da ya wasa wasa har ya ƙasaita ya girma, sai da aka kwashe kwanaki Hisham na kurkuku a garkame. Duk gidan kowa ya tausaya masa, babu wanda zai iya karya dokan Janar, hatta Ladi tsoro take ji. Nan ya fita hayyacinsa domin ba bai saba da rayuwar wahala ba. Duka duka ɗakin ko miƙewa bai isa yayi ba, gashi kuma siminti ne zalla na ɗakin, ba shimfiɗa balle filo. Sannan gashi banɗaki sai wari da zarni da yake yi, ba a ba da izinin gyarawa ba. Ba wuta a ɗaki balle a yi batun fanka ko AC. Idan dare ya yi, sauro tamkar za su cinye shi, haka yake haƙura ya kwanta. Har ya soma sabawa, ga yunwa, abincin an kawo masa da ƙyar yake iya cinsa domin wani irin ciwo da yake cinsa. Wani sa'in ma da zaran ya soma cin abincin cikinsa zai hau murɗawa tamkar zai bar duniya. Duk sati Janar yana zuwa ya tambaye shi ko ya sauya shawara, sai ya ce masa yana nan kan bakarsa. Ya ce to a bar shi ya zauna. Haka ya ci gaba da zama har tsawon lokaci. Tun Ladi tana jin daɗi har abin ya fara damunta. Hisham ya kamu da rashin lafiya mai tsanani, ga wasu irin ƙuraje sun fito masa, duk ya rame ya yi baƙi baƙi ƙirin, saboda ko ya yi wanka baya samun kayan canjawa. Gashi nan a ƙasa zai kwanta.
Har wani irin wari ya fara fita daga jikinsa da bakinsa na musamman. Ta je ta bi bayan Muyiwa da suka je kai masa abinci, ta saci hanya lokacin Janar baya gida. Suka ga yadda yake, tashin hankalin da suka ga yake ciki ne yasa suka ruɗe suka fice daga hayyacinsu. Inda ne ma ɗan Hamza tausayi ne yasa nake cewa ba zan iya ci gaba da labarin a yanzu ba, da kuma cikina da ke kiran Ciroma. Bayan na samu nutsuwa zan dawo in ci gaba daga inda na tsaya. Hoto rabin lokaci da shan shayin yan Indiya, a huta lahiya. Wannan kenan, barkanmu da dawowa daga hoto rabin lokaci. Za kuma mu ci gaba da labarinmu daga inda muka tsaya na littafin Koma Kan Mashekiya. Kada dai ku manta, muna nan a cikin littafin Koma Kan Mashekiya, littafin da ya samu rubutuwa daga Alawiya Wada Isa, inda ni kuma naku ɗan Hamza na karanta muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. Kuma muna nan a cikin littafi na huɗu ne. Don haka nake cewa mu je zuwa a littafi na huɗun ma dai muna nan har yanzu a babi na 11. To mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Kun ji inda muka tsaya dai a halin da suka tadda shi. To a wani hali suka tadda shi? Mutuwa yayi ko kuma me? Sai mu je zuwa a Koma Kan Mashekiya. Suna shiga a sume suka tadda shi, wani irin wari yake fita daga ɗakin. Ita kanta Ladi sai da ta toshe hancinta sannan ta iya shiga. Tuni ta manta da wani batun umarnin oga. Take ta umarci Muyiwa da a ɗauko Isham. Suka fito da shi daga ɗakin a rikice, suka kai shi ɓangarensa inda suka kwantar da shi. Ta saurin kunna AC da fanka a lokaci guda kuma yaƙinin ko sanyin nan zai farfaɗo da shi. Ta saurin ɗaukar waya ta sanar da likitan su, tana mai umartan shi da ya zo cikin gaggawa, kada ya sake ya ɓata lokaci. Ta umarci Muyiwa ya cire masa kayan jikinsa saboda warin da yake yi, ya canza masa da wasu. Da sauri ya ce, "An gama, madam." Ya yi hau ƙoƙarin cire masa, ita kuwa sai kawai ta komowa take cikin ɗaki, ta rasa mai ke mata daɗi a ranta. A cikin zuciyarta tana faɗin, "Amma Dije ta cuce ni, wannan wani irin mugun asiri ta yi wa ɗana haka har yake neman halaka kansa akan wannan matsiyaciyar ɗiyar tata? Duk 'yan matan da suke son sa a cikin garin nan, 'ya'yan ministoci, 'ya'yan manyan 'yan kasuwa, har ma da 'ya'yan shugaban ƙasa, amma saboda mugun asirin da Dije ta yi masa ko kallon kallon su baya yi bare ya saurare su. Lallai kam dole ne ta ɗauki matsatsauran mataki akan wannan al'amari." Wannan ita ce maganar ta ta ƙarshe wacce ta fito fili har Muyiwa ya je ta yi sauri ya ɗago ce mata, "Yes, madam." Ya daka mata ta daka masa tsawa kai a fusace game da faɗin, "Ba da kai nake magana ba, ka fuskanci abin da ke gaban ka, na gaya maka ka fuskance shi." Ya rusuna da kansa ya ce, "Sorry madam, an gama madam." Sallamar likita ne ta ɗauki hankalinsu gaba ɗaya. Da sauri ta nufi inda yake tana faɗin, "Likita, please ka ceto rayuwar ɗana, yana cikin wani hali, shi kaɗai nake gani gare ni, in ya mutu na shiga uku." Likita ya yi ƙoƙarin kwantar mata da hankali ta hanyar faɗin, "Ki yi haƙuri ki zauna madam, ki kwantar da hankalinki, zan ba shi duk wata kulawan da ta dace, zai farfaɗo insha Allahu." Da hakan ta samu ta zauna guri ɗaya, amma idanunta ƙura akan Isham tana sauraron yadda zai da hayyacinsa. Da taimakon Muyiwa likita ya iya ƙoƙarinsa ta hanyar allurai da sa masa ƙare ruwa. Zuwa wani lokaci ya fara motsawa, ya buɗe idanunsa ya fara kallon ɗakin tamkar a mafarki. Da sauri ta taso ta rungume shi tana faɗin, "Sannu Isham, sannu sannu, Allah baka lafiya kaji. Likita, na gode da taimakon da ka bashi ya samu ya farfaɗo." Ya kalle ta da idanunsa suna kaɗawa ce, "Momi, ina Ni'ima? Kuma da kuna da labarin halin da take ciki?" Irin Ladi ya mugun ɓaci, hankalinta ya tashi, a fusace ta sake faɗin, "Wato ba za ka rabu da wannan shegiyar yarinyar ba ko? Ana ƙoƙarin ceto lafiyarka kana zancen wata Ni'ima ko? Na dai shiga uku, Dije kin cuce ni." Likita ya katse ta da cewar, "Madam, ba abin da nake son sanar da ke ba kenan. Abin da nake so na sanar da ke shine gaskiya sai ana kula da Isham sosai, yana matuƙar buƙatar kulawa da kwanciyar hankali, domin idan har ransa yana ɓaci daga yanzu zuwa kowane lokaci zuciyarsa za ta iya bugawa, sai dai kawai ku ga babu shi. A kula da abincinsa a kan lokaci, domin a halin yanzu ulsa ta masa mugun kamu. An gama batun magunguna na bashi, zai ci gaba da amfani da su, tun da dai bai yi nisa ba, insha Allahu zai warke. A rikice ta amsa, "Ulsa zuciya, ulsa da zuciya fa likita, abin har ya kai ga haka ne ya suna shiga uku. Allah ka raba ni da sharrin wannan mata." Likita ya katse ta da faɗin, "To ni dai zan koma, Allah ya ƙara masa lafiya. A daure a bi dokoki da ƙa'idodi. Zuwa anjima insha Allahu zan dawo da sauran magungunan na kuma sa masa sauran ruwan zan wanda zai kasance na kwana."
Da ƙarfin hali ta amsa masa, "Mun gode likita, sai zuwa anjima ɗin." Nan take zuciyarta ta raya mata ba za ta iya barin Hisham a nan ba shi kaɗai, ita kuwa ba za ta iya zama a shashinsa ba. Don haka ba tare da ta yi shawara da kowa ba ta umarci Muyiwa da ya ɗauki Hisham ya biyo ta. Shi kuwa bai nuna musu bai bi umarninta, yana sakale da shi a kafaɗarsa, yana takawa a hankali da ƙyar, babu sauran ƙwari a jikinsa. Ita kuwa Ladi tana tafi tana waiwaye, hankalinta a tashi ganin halin da ɗanta ɗaya tilo yake ciki. Suna zuwa farfajiyar gidan suka ci karo da motan Janar ta tsaya, kafin su ƙariso har an buɗe masa ƙofa ya fito. Fitowarsa ne ta yi daidai da ƙarisowar Isham gurin da yake. Wani irin kallo biyu su da shi cike da tashin hankali bayyane akan fuskansa kan ya ce mata, "Waye ya baki izinin fito da shi?" Cikin ihu yake magana tare da daka mata wani uban tsawa. Bata ma iya amsawa ba saboda tsorata da ta yi ne ganin yanayin yadda Janar ya shiga lokaci ɗaya. Ya ƙara daka mata tsawa tare da faɗin, "Tambayar ki nake, na ce waye baki izinin fito da shi? Wato ban isa na yanke hukunci in sa doka a gidana ki bi ba kenan. Sai kin karya mini doka ta ko?" Isham ya amshe cikin rawar murya da ƙyar magana take fitowa, "Daddy, ashe baka jin tausayi na? Ashe zaka iya sa bindiga ka kashe ni kenan? Lallai kam, to gara ka kashe ni da wannan ukuba da kake mini. Wahala ne take neman halaka ne da raina. A tunanina ko mai gadin gidanka ba za ka iya masa wannan izaya ba bare ɗanka. Momi ta fi ka ƙin jinin Ni'ima. Momi ta fi ka tsanan Ni'ima da halin da ta riske ni a ciki. Ta kirawo likita ya duba ni, sannan ta karya dokanka ba tare da tunanin matakin da za ka ɗauka a kanta ba, ta fito da ni daga ukuba zuwa shashinta don ta bani kyakkyawar kulawa. Lallai kam na yadda da maganar da Bahaushe yake cewa uwa mafi uba ko da uban sarki ne. Lallai kam manzon Allah ya gaskiya da ya kira uwa sau uku kafin ya kira uba. Daddy kenan. A halin yanzu inda abin da za ka yi kawai ka ɗauki bindiga ka harbe ni, wannan rayuwar ta min kunci. Gara ka sa bindiga ka harbe ni sai na huta. Ka gani shi kenan." Kuka ne ya kubuce masa, bakinsa na rawa tamkar mai cutan barin jiki. Halin da yake ciki hakan ya sa hankalin Janar ya tashi, tausayin ɗan shi ya kama shi. Wani irin so da ƙauna da yake ma ɗansa suka ƙara mamaye zuciyar shi. Ya tuno bai da wani ɗa a duniya da ya wuce shi, shi kaɗai ya mallaka. Tuni zuciyar shi ta yi rauni, ƙwalla ta cika masa idanu tana shirin fitowa. Bai iya cewa komai ba illa nuni da yawa Muyiwa cewa ya kai shi shashin Ladi. Daɗi ne ya cika zuciyar Ladi, ta wuce ta bi shi a baya. Amma sam Janar bai yi zaman falo ba har dare, abincinsa ma bai ci ba, ɗakinsa aka kai, shi kaɗai yake zaune. Wannan takaitacce kenan. A gefe guda kuwa sai da ya kai tsawon sati 2 sannan ya samu sauƙi a ƙarƙashin kulawar likita da Ladi da kuma Muyiwa, kai har ma da Janar ɗin kanshi sai da ya fara kulawa da shi. Sai dai fashi har yanzu na ciki na ciki, yakan shiga dai kullum ya gaishe su, amma daga sau ɗayan nan baya ƙarawa. Sai dai komai na kuɗi da hidimar asibiti daga akawun ɗinsa ake, hatta abin da Isham ɗin zai ci ma duka ne shi yake kula. Har ya warke sarai, amma zuciyar shi tana tare da tunanin halin da ni'imarsa take ciki. Gashi Ladi ta hana shi wayoyinsa. Ranar da ya warware ne ya fara fita masallaci, ya ari wayar Muyiwa ya kira Ni'ima. Tun daga lokacin koyaushe yana tare da ita a wayar Muyiwa, shi yasa koyaushe yana waje tare da shi suna hira. Ita dai Ladi bata san dawan garin ba, sai da ta yi murna in ta ga ya fita, tana godiya ga Allah da ya ba wa Isham lafiya. Har sai da ya kai ga ya shiga sabgoginsa, hankalinta ya kuma kwanta sakamakon rashin zancen Ni'ima da baya mata a kwanakin nan. Hakan ya sa ta ji daɗi, sam baya mata maganar Ni'ima haka ya kasance, balle har ya tuno da wata Ni'ima. Wannan ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba, ta ji daɗi. Sai da ya fuskanci ya samu lafiya sosai, ba sauran ciwo tare da shi, ya fara tunanin yadda zai aiwatar da ƙudurinsa a ransa. Kwance yake kan kujera mai zaman mutum uku, yana karanta wani littafin Nobel mai suna Bloodline. Tuntuni ya yi nisa a cikin karatun sai kawai aka kira sunansa. Sai da ta kira sau uku ya ji, ya ɗago kansa ya ganta a tsaye tana murmushi tare da faɗin, "Lallai Isham, littafin na ya tafi da hankalinka. Dama kuma na san za a yi hakan, domin wannan littafi da kake gani, idan har ka yi shekaru baka karanta shi ba, to idan ka sake karanta shi jinsa za ka yi ya sauya maka, kuma babu wani abin da aka sauya daga cikin shi, daɗinsa ne kawai haka." Hisham cike da mamaki ya ce, "Haba momi, sai ka ce wani aljanin littafi sai ya dinga sauyawa?" Dariya ta yi tukunna sannan ta ce, "To haka dai littafin yake, ka jarraba ka gani, ba aljani ba ne, hikima ce kawai da Allah ya ba wa marubucin nan ya iya saƙa zaren labarin nan.
Ya girgiza kansa daidai lokacin da yake faɗin, "Mommy, ina so ne ki min wani abu. Kuma na ga kin zo da kanki, kina son gani na ne?" Ta amsa cike da farin ciki ta ce, "Ƙwarai kuwa, za mu iya zama a nan ma ai." Ta ja kujera ta zauna tana kallon sa, sannan cikin murya mai taushi ta ce masa, "Hisham, dama zuwa na mu wata magana da kai, ina fata za ka fahimce ni." Ya mayar da hankalinsa gare ta yayin da ya juyar da littafin da ke hannunsa ya ce, "Ina sauraron ki, Mommy." Wani sanyi ta ji har cikin ranta yadda ɗanta ya bata hankalinsa gaba ɗaya. Ta gyara zama sannan ta ce, "Dama ba wata magana ba ce. Ka san Alhaji Sa'id, shahararren ɗan kasuwan nan wanda ba a ƙasar Najeriya yake ba kuma, amma Najeriya tana tunƙaho da shi. Ba sai na maka bayanin irin dukiyar da ya mallaka ba. Ka san shi ɗan Najeriya ne a ɓangaren mallakar duniya. Wayyo Allah, mallakar dukiya yana na ɗaya a Najeriya. Dukiya da abin da ya shafi kamfanunnuka, hannayen jari da sauransu. Kuma dai ka san yana matuƙar ƙaunar mahaifinka. To shine yarinyar gurinsa ta ce ita kan a duniya babu wadda take so irinka. Don haka kwanaki har ciwo sai da ta yi aka kai ta asibiti sanadiyar ƙaunar da take maka. To shine mahaifinta ya samu dadinka ya sanar da shi halin da ake ciki, shine dadinka ya umarce ni da na sanar da kai." Hisham lokaci ɗaya ya ji wani irin yanayi. Ta ce, "Lokaci ya da za ka manta da abin da ya faru a baya, ka nemi alƙibla mai kyau wacce za ta kai ka ga hanya mai bullewa. Ka ga da yarinyar nan kyakkyawa ce ta ƙarshe, ga ilimin da ya ratsa ta, domin ka san su fa babansu duk ƙasar da suke so su yi karatu can yake kai su, ba a nan gida suka yi karatu ba. Kawai dai sai dai su buɗe ido kawai su ce ga abin da suke so, su daina rayuwa a Najeriya, to sun daina kenan. Don haka ne kaina ina maka sha'awar a ce ka haɗa zuri'a da wannan iyali. Kai kanka ka sani mai kuɗi sai mai kuɗi. In ji Bahaushe ya ce ƙwarya ta bi ƙwarya." Hisham ya murmushi wadda bai kai zuciya ba cikin ransa, ya juya maganar yana faɗin, "Wato su Mommy ba za su gaji da wannan karatun nan nasu ba, kullum ba su baya samun karɓuwa a gurina, amma sun kasa fahimta." Sun ɗauki tsawon lokaci suna yana tunani bai ce uffan ba. Daga bisani Ladi ta nesa ta ce, "Kai nake sauraro Hisham, ko maganar da na yi ne baka ji ba? Kana nan akan bakanka kenan na zancen Ni'ima?" Ya girgiza kai ya ce, "Wace ce Ni'ima kuma, Mommy? Babu wata batun Ni'ima a tare da ni, tun yaushe na manta da wannan labari. Ai ni abin da kuka zaɓa mini shikenan, na yi haƙuri, yanzu shine zaɓe na. Ki kula, kin kula da ni lokacin da nake buƙatar taimako, kin kawar da duk abin da ke cikin ranki, kika ceci rayuwata. Ba don ke ba Mommy, na san da tuntuni na haɗu da laruran da za ta zamo ajalina wadda ba ta da magani, ƙila ma da na mutu. Ki yanke duk hukuncin da kike so a kaina, babu damuwa, zan bi." Wani daɗi da farin ciki ya kama ta, ta miƙe tamkar za ta taka rawa. Ba abin da ya faɗo mata a ranta illa maganar bokanta wadda ya bata tabbacin cewa wannan auren sunansa ƙararre in har yana raye. Rungume shi kawai ta tana murna har da rawa game da sanya masa albarka da sambatun farin ciki. Bata bar gurin ba haka ta gama sambatu, bai ce uffan ba, sai da ta kusa kaiwa bakin ƙofa ce mata, "Mommy, da fatan za a cire min takunkumin da aka sanya min na waɗanda suke bibiya ta. Bana so duk motsin da na bani da iko na kaina, ana biye da ni tamkar wani wanda ya aikata mugun aiki, sai ka ce wani kasurgumin ɓarawo." Cike da fara'a ta amsa masa tana faɗin, "Kwantar da hankalinka yarona, yanzu abin da kake so shi za a yi maka muddin muna raye cikin duniyar nan. Ka saurari jawabin komai kawai daga bakin mahaifinka. Muna gama magana ai komai ya ƙare." Bayan sallar isha ne suka hallara a babban falo. Hisham ya amsa kiran iyayensa, ya zauna a gabansu bisa kafet inda suka gamsu. Kasansa na kanshi na ƙasa. Cikin farin ciki suka dube shi. Ya fara magana da cewa, "Hisham, ka bani matuƙar mamaki. Ban taɓa zaton ko a mafarki zaka amince da buƙatar mu ba. Da tun farko da ka yi abin da shi kenan, duk abin da ya faru da bai faru ba wallahi." Ya mayar da kallonsa ga Ladi, ta yi saurin amshewa da cewa, "Wannan haka yake my man. Inda tun farko bai tsaya wahalar da mu ba kuma ya wahalar da kansa, da haka bata faru a gare shi ba. Mu ma da ba mu ɓata ranmu ba bare har ya kai mu ga haka." Janar ya ɗora da cewa, "Yanzu abin da za a yi da farko shine ka shirya ka je ka gana da yarinyar. Ni na tabbatar za ta yi maka, babu tantama, don yaran nan nasa ba su da makusa. Zan tura maka kwata miliyan a akawun ɗinka saboda ka samu abin da za ka ɗan bata da na ɓatarwa. Ka san dole ne sai ka yi babban harka domin ba ƙaramar harka ba ce." Hisham ya zuƙe kai cike da shagwaɓa ya ce, "Daddy, wace irin kwata miliyan kuma?"
To a kwata miliyan kuma, idan dai har kyautan bajinta zan yi mata na girma yadda kuka ce, to me zai saura? Ai sai dai ka bani ko da miliyan ɗin ko kuma miliyan da wani abu, saboda ina da abubuwan da zan yi da yawa. Hatta wayar hannuna akwai matsala. Ka gani, dole in dai zan je gurin babbar yarinya kamar wannan, yana da kyau in tafi da babban harka. Kayan sawa ma masu kyau da tsada ya kamata na tafi da su, sai kuma irin su agogo da dai sauransu. Daddy, duk ba sai na faɗa ba, ka san wa'annan. Agogo kawai yana da kyau a ce na samu na 500,000 ko. Daddy, ka dai sani, a ƙara kuɗi kawai. Ladi ta yi dariya ta ce, gaskiya Janar ya kamata a bashi kuɗi yadda ya kamata. Magana fa ake yi na aure. Za a yi wa goro aure. Yanzu me ya kamata? A sake masa kuɗi ya yi yadda yake so kawai. Suruka fa zai yi. Ko ka manta ne? Janar ya kalle su duka ya ce, shikenan. Wato haɗa min baki za ku yi ku cuce ni kai da uwarka. Hisham ya yi dariya kawai ce, Daddy, ba haka ba ne. Kawai dai Momi dai ta san hakan shine daidai, shi ya dace, shi yasa take goyon bayana. Ladi ta girgiza kai ta ce, ni dai babu zancen haɗin baki ko goyon baya. Abin da ya dace ne kuma ya kamata nake zance. Janar ya girgiza kai ce, to shikenan. Kai da uwarka kun da kun juya min baya, za ka ji alert ɗin da abin da ya kamata, ni zan san me zan turo maka. Farin ciki ya kama shi, ya tashi cike da zumuɗi da farin ciki ya fice, yayansa suka bisa da kallo suna matuƙar mamaki. Takaitacce farko daga littafin Koma Kan Masheƙiya. Wannan kenan. A gefe guda kuwa, yau ce rana ta farko da Isham zai fara halartar gidan su Zuhura. Iyayensa da kansu suka shirya shi, shi kuwa abin har dariya ya bashi ganin yadda Janar yake koya masa tsukewa da tsukewa ta sosai da sosai. Ya fito a cikakken baturensa domin gidan su Zuhura Turawa ne na ƙarshen ƙarshe. Ita kuwa Ladi ta zage ne sai fesa masa turaruka take dukkanin jikinsa tamkar irin feshin amaryan nan da ake. Sai da suka ga komai yayi babu makusa, sannan suka umarce shi da ya tafi. Har sai da ya kai bakin ƙofa, Janar ya kwala masa kira. Ya juyo cike da fara'a yana faɗin, "Daddy na, me ka manta baka faɗa min ba?" Janar ya murmushi mai kyau sannan ya ce, "Kar ka manta, turancin US za ka yi mata, domin su a nan gidan Najeriya ba shi suka iya ba, turancin US ne, ba a son turancin London. Hatta assistant ɗin gidansu ma ba su sayan na ko'ina sai na US. Don haka kar ka yi musu turancin da ba na can ba, kar na ci karo da turancin London a lamarin." Ya yi dariya ya ce, "Na fahimta Daddy, lallai turawan gaske ne. Kar ka ji komai, ka manta ni ma renon US ɗin ne. Ka daina jimamin komai, ɗanka ma abin gabatarwa ne a gurin kowa, komai wayewarsa za ka iya gabatar da ɗanka ko ina. Baturen kansa ne shi ma." Suka yi dariya suka take masa baya. Sai da ya juya kan mota suka bi bayan motar da kallo cike da shauƙi da ƙaunar ɗansu tilo. Ga farin cikin da ya cika zuciyarsu na ganin sun sami komai, sun mallaki ɗansu, abin da suke so kenan. Tamkar gidan shugaban ƙasa haka gidan yake, cike da wani irin yanayi da wani mukami a ƙasa. Haka aka kewaye gidan da jami'an tsaro. Duk da dai wanda ya kwana ya tashi a gidan to ya san da zuwan Isham. Wannan ne yasa bai sha wahala ba wajen shiga gidan, domin kuwa ya ce sunansa Isham sai a bashi izinin shiga. Da sauri ya wuce. Wasu ma haka suke tambayarsa, ko kai ne Isham? Ya ce lallai kuwa shi ne. Sai da aka bashi damar shiga har da girmamawa ma. Mutum uku ne na ƙarshe da ya tarar da su a farfajiyar gidan, wanda ya tare ɗaya ya tare shi ya nuna masa inda zai ajiye motarsa. Bayan ya ajiye, buɗe masa ya fito, sannan ya fara magana. Kana ya risina ya gaishe shi, kana ya masa jagora cikin katafaren falon gidan. Ya san dai ya yi iya yawonsa a duniya, ko ma yaya ne, akalla ya zagaye ƙasashen Turai da na gida Afirka, amma tun da yake yawo a duniyarsa bai taɓa ganin falo lafiyayyen da ya kai haɗuwar wannan falo ba. Haka ya kasance kowace kusurwa ta falo, kusurwoyi hudun nan an shirya su, kowace tana tambayar yar uwarta wacce. Shi kansa sai da ya tabbatar da an ƙure a daka wajen yin adon kayan nan alatun duniya. Tuni ƙwaƙwalwarsa ta tafi a tunani, lallai kan a kowace ƙasa aka samo wannan kaya to masu ɗimbin kyau da zamananci ne. A cikin halin tunanin nan ne ta zo ta tadda shi. Allah sarki, soyayya ruwan zuma. Wata irin daddaɗa zazzaƙa lallausan murya ya ji tamkar ana busa sarewa ta ce masa, "You are highly welcome, my dear." Ya yi saurin juyawa gare ta, idanunsa suka yi tozali da wata haɗaɗɗa kyakkyawar fuska. Sanye take cikin wando na jeans wanda ya bi dukkanin sassan jikinta ya matse ta.
Ta sa wata farar riga mai kama da shimi, mai hannun shimi, wacce ya mugun ɗame ta, ya fito da duk wata gaba ɗaya suran jikinta. Hannu rigan na shimi ce domin a kafaɗunta suka tsaya. Kitson ɗin da ke kanta a tas ne kawai a kanta, ma'ana ƙarin gashi. Yarinyar ɗin siririya ce tamkar tsinke, kuma wankan tarwaɗa ce mai faffaɗan fuska da ɗan ƙaramin hanci da kuma wani uban faffaɗan baki, amma dai tana da manya-manyan idanu dara-dara masu ɗauke da zara-zaran gashin idanu dogo da na gira, waɗanda ta liƙa tamkar a jikinta aka halicce su, ashe na ƙari ne. Da ƙyar take taka ƙasa tamkar tana tausayin ƙasan ne. Tattausa lallausan kafet ɗin da yake shimfiɗe a bisa tayil ɗin gidan ne a tsakar ɗakin, cike da yauƙi da yanga ta iso kujeran da ke fuskantar tasa, ta sake maimaita kalmar da ta faɗa masa a farko, "You are highly welcome, my sweetie." Sannan ta sakar masa wani haɗaɗɗen murmushi mai aji. Ya kalle ta da kulawa ya ce, "Welcome, my dear. How is everybody?" To ai wannan ai sai a hankali. Ta amsa cike da so da ƙauna da kulawa da nuna tattali. "Kowa lafiya, Dad and Mom sun tashi zuwa Thailand yau da safe suka tafi, ni kaɗai ne yanzu a cikin gidan nan. Saboda zuwanka ne yasa suka ba mu gida domin mu huta. Amma dai za ku iya gaisawa da su a waya. Da ka zo da wuri kuma za ku iya gaisawa, sai dai ka makara, babu komai. Yau ka fara zuwa. Abin ba zai zama abu wani irin yanayi ba, har sai ka gaji da ganin su. Dama sun tafi ne saboda wai kar su takura mana su ba mu wuri mu ɗan sake, shine kawai suka tafi Thailand suka ba mu wuri. Kafin ka gama hutunka a nan, in muka saba sai su dawo." Ya yi murmushi sannan ya ce, "Ashe dama tafiyar tawa ce. Banda abin su Daddy, ni ɗin ai ba baƙo ba ne, kuma a gidan nan ai sai mutum ya gama zaman sama wani bai san da wani ba. Amma babu komai, sai sun dawo, ni babu wani bakunta tsakaninmu." Wani daɗi ne da farin ciki ya cika zuciyar Zahara jin ya cewa shi fa babu bakunta a lamarin shi, tamkar a mafarki take ganin wannan lamari, domin bata taɓa zaton za ta samu Isham a haka ba a rayuwarta. Ta sake masa wani murmushi a daidai lokacin da ta kama hannunsa tana ƙoƙarin sumbatar shi. Mamaki ya cika zuciyar shi, ko da yake dama ya san za a rina, dan ya san halin 'yan mata irin su Zuhura. Ido kaɗai ya zura mata yana kallonta, hannunsa yana riƙe a cikin hannunta tana ta masa sumbata. Tana gamawa ya ga tana ƙoƙarin rungumar shi, ya saurin janye jikinsa tare da faɗin, "A'a Zuhura, kar ki sa ni na yi wanka kafin na yi sallah. Kin ga kuma yanzu an kusa sallar magariba. Ki bari tukunna sai mun yi sallah, in ya so sai mu yi abin da za mu yanzu dai iyakacin ki hannu." Wani takaici da bakin ciki ya mamaye ta, ta yi saurin sake hannunsa tana kallonsa, cikin ranta take faɗin, "Ashe Isham ɗan ƙauye ne ban sani ba. Menene kuma a cikin kiss da romance?" Ta kalle shi da alamar tambaya a idonta ta ce masa, "Haba my darling, menene a cikin kiss ko kuma romance? Wani abun ne zai faru tsakanin mu? Ba wani abu ba ne fa. Sallar ma ai in ka ga dama sai ka bar ta sai gobe ka yi." Mamaki ya kama shi ya rasa amsar da zai bata, can ya nesa ya ce mata, "To yanzu banda abin ki Zuhura, me ni kike ci na baka na zuba? Mu da za mu yi sati guda a nan gidan, kuma mu da za mu zama ma'aurata mu yi rayuwarmu a ƙarƙashin ‘yancin aure, ai kin ga duk abin da muke so za mu yi, kar mu yi gajen haƙuri mana. Kin ji Zuhura?" Farin ciki ne mugun kama ta sakamakon maganganun da ya faɗa mata. A ranta tana maimaita maganganun da ya faɗa, wai ita yau Isham yake furtawa kalmar so. Wannan wata irin rana ce a gare ta mai cike da ɗimbin farin ciki. Haka suka dinga hiransu cikin farin ciki, suka dinga hira jefi jefi domin dukkaninsu ba masu son surutu ba ne, kowa yana ji da kansa. Haka suka rinka hira har sallar magariba. Isham ya miƙe sallah. Dama ita a zahiri ba ta son tafiyar nasa, amma kuma da yake babu yadda za ta yi, haka ta haƙura dole ya tafi. Sai dai fa ya barta da murna game da kewa, domin a take ta fara ta tsiri irin wani irin yanayi. Ta kira ƙawayenta su zo kawai su shirya musu dinan abincin dare domin nuna farin cikinta na wannan rana ba za ta iya mantawa ba. Ai kuwa nan da nan suka hallara, abinka da wani irin yanayi masu sautin kiɗa da ya karaɗe ko ina gida, kiɗa yana tashi sai ka ce mai, sai kuma rairaye da ife-ifensu. Sai ƙarfe 2n dare suka tashi daga wannan dinan da suke yi, suka ƙarisa kwana a wurin, sannan da safe kowa ta tafi gidansu. Shi kuwa Isham kai tsaye masallacin gidan ya zarce inda ya je sallan shi. Yana shiga kuwa aka tada sallah.
Sai da ya yi addu'o'insa da ya saba yi sannan ya da gida. Ya ci sa'a ya tarar da iyayensa a tare kamar yadda dama suna jiran, kamar masu jiran dawowansa ne. Da fara'a suka tarbe shi, ya yi musu murmushi cike da zumuɗi. Ladi take faɗin, "Barka da dawowa Isham, ya aka yi ne? Na ga sai fara'a kake ta zubawa, komai ya daidaita ko?" Janar ya amsha zancen da cewa, "Ai ke matan da kika ga yana ta wannan fara'a, to kin san komai yayi, babu wata matsala ko? Yarinyan ta maka, kun daidaita?" Ya kalli Isham ya watsa masa tambayoyin nan. "Ai Daɗi, komai yayi, komai ya haɗu, ba matsala. Gaskiya kun iya zaɓe. Yarinyar nan wayayya ce, yar hutu, daga ganinta ta san kanta, ta san turanci ya ratsa ta, ga yanci. Wai su daɗin su ma sun tafi Thailand ne fa saboda zan je, shine wasu ka ba mu fili mu samu su in sakewa, kuma ba za su dawo ba sai bayan sati 2. Kafin nan mun riga mun saba. Wannan abin ne min daɗi, ya ƙayatar da ni matuƙa." Allah sarki Lady B. Janar ya wani irin dariya nasu na manya, ya haba yaro. Ai Bahaushe ya yi gaskiya inda ya ce duk abin da babba ya hango, yaro komai tsawonsa ba zai hango ba. Da a ce za ka ga irin kwangiloli da wannan mutumin yake bani, nake karuwa da su, za ka sha mamaki da yawa. Daga ‘yan uwana sojoji nema na suke yi mu hulɗa, su ma suna so su yi hulɗa da shi amma yaƙi. Shi yasa nema na maka wannan horon, saboda ƙiri-ƙiri ɗiyarsa tana son ka, kana neman bijirewa. Wannan kuma ba ƙaramin naƙasu ba ne ga alaƙar mu ne da shi. Daga yau ina mai maka bishara da cewa duk abin da kake buƙata a gurina babu shamaki, zan maka shi. Ko nawa kake so ka tambaya zan baka, ko me kake buƙata zan mallaka maka ba tare da jimami ba. Kuma bana so auren ku ya ɗauki tsawon lokaci, idan so samu ne wata ɗaya nake so a gama komai. Zan maka komai ba tare da jimamin komai ba, kuma auren bana so ya wuce wata ɗaya. Miƙewa Ladi ta yi kawai ta haurawa tana wani irin juya duwawu saboda murna, domin ita ma dama duk sanda abin murna ya same ta sai dai kawai kaga tana rawa abinta. Gaba ɗaya ta ba su dariya, faɗi take yi, I thank my Lord, ashe dai ina da rabon ganin wannan rana ta farin ciki, ranar da zan ga auren Isham da diyar babban mutum irin Alhaji Sa'id Sauyi. Lallai kam tun daga yau zan fara tanadi. Kai nake ji, kai nake ji kawai, jina nake tamkar ma a tafi ƙasar waje a je a yi bikin. Amma dai koma ya za a yi a nan ɗin ma a Dubai za a yi sayayyan komai. Ko ya ka gani, Janar? Janar ya yi dariya kawai ce, "Kwantar da hankalin Ladi, ko an yi bikin nan ma a nan, ai na san dole za a je waje ma a yi wani. Daga nan sai mu bar ango da amarya a can su yi honeymoon, kafin nan su dawo gida, mu sai mu dawo." Alhaji Sa'id dai da ya gama komai kwata-kwata ya ce can za su zauna, in ya so sai su zauna su dawo. Ta ƙara daka tsalle ta ce, "To irin hakan ake so a yi, Janar. Allah dai ya mana jagora. Yaro, arziki na kiranka amma ana faman hana ka. Allah na gode maka da ka raba ɗana da wannan mugayen." Isham bai ji daɗin maganar ta ba har cikin ransa, amma ya dake kawai ya haƙura, ya ci gaba da nuna farin cikinsa da ɗauki a fili. Haka suka ci gaba da zama suna ta faman karanta wasiƙar Jaki har sai da dare ya soma sannan suka tashi. Suna da tabbacin Janar zai tura Isham 250,000 a akawun na ci gaba da hidimar neman aure. Kuma ya mallaka masa babbar motar da ya ga dama wadda yake saya kwanan nan, ya mallaka masa ya je duk inda yake so da ita. Ya daka uban tsalle game da sa wani ihu ya fice daga shashin ya nufi nashi yana yi ma Allah godiya. Tafiya dai ta miƙe, batun auren Isham da Zuhura saura kwanaki kawai za a je, an je zancen gidansu. Nan fa ita ta zo, inda ta zo gidansu ya fi a ƙirga, amma shi kwata-kwata sau uku ya je, domin har ya zama tamkar ɗan gidan ne. Ita ma ta zama tamkar 'yar gida. Haka Ladi take tsayawa da duk aikin da za ta yi, ta kaskantar da kai tana yi mata abin da take so, kar a yi karambani wajen yin abin da ai ba daidai ba. Ita kuma Ladi haka take yabawa ba kaɗan ba, kamar za ta cire ranta ta bata. Wani sa'in ma har sai ta gama zamanta a gidan bai ma dawo ba, sai ta tashi tafiya ne sai ya dawo. Sai dai kawai ta fasa tafiya ta sake zama, saboda ko ƙarfe nawa na dare za ta kai to ba ta jin ɗarɗar, domin Isham zai mai da ita. Shi kuma Isham ba ƙaramin murna yake ji ba da zuwanta, domin ta sauƙaƙa masa zuwa gidansu ne, kuma a shashinsa take zama. In har ta same shi sai ta tsaya ta taya shi hira. Tana taya shi hira tana ɗebe mishi kewa ba kaɗan ba. Haka zalika tamkar kwai haka take ririta shi, ko ruwa in ya ce zai sha ita za ta tashi ta kawo masa. Abinci ma idan zai ci koko yana kawowa ita za ta zuba masa. Tana ta aikin komai ta ɗauke mishi. Tafiyan Alhaji Sa'id da matarsa ta miƙo Ta miƙa maimakon sati 2 sai da suka kai wata guda. Suna ta gudanar da shirin aure ne ta waya da Janar da kuma ita kanta Zuhura, inda Alhaji Sa'id ɗin ya yanke hukuncin saura wata ɗaya za a sa amarya a lalle, har ya tabbatar wa Janar cewa daga Thailand za su wuce Dubai, daga Dubai kuma za su yi Italy zuwa dai sauran ƙasashe, za su yi ma amarya komai da komai na kayan amarya da ango da duk za a buƙata. Janar yayi ba sai ya yi komai ba, balle kuma Isham, duk da dai da Isham da ita ai duk 'ya'yansa ne. Janar ya yi matuƙar farin ciki da haka, ya sanar da Ladi da Isham, su ma suka yi ta murna. Amma Isham dai kafewa ya Janar ya cika masa akawun ɗinsa da kuɗi a matsayinsa na ango. Ladi ma ta mara masa baya, inda suka haɗu suka ta ƙarƙare za su tura masa naira miliyan da wani abu, amma daga nan kuma ya ga hakan bai masa ba saboda takaitacce kenan, inda shi ya ɗauki nauyin komai, amma daga nan neman wani abu a gurinsa, shi zai ma ango kayan shi, shi zai yi masa abubuwa da kyau da sabuwar mota da kuma gatan haɗaɗɗen gida da ya gina masa a Maitama Abuja, tare da zuba masa duk wani abin buƙata na zamani a gidan wanda ya odansa daga ƙasar waje, sauran abubuwa kuma na duk wani abin da ya kasance na gata da ango zai buƙata. Abu dai ya karato duka duka a bisa kiyasi dai saura sati 4 kenan bikin Isham da Zuhura. Dukkanin shirye-shirye dai sun riga sun kankama, inda daga kowane ɓangare biyun nan Zuhura sun gama, tamkar za ta haɗiye Isham saboda zan ƙauna, dan kullum tamkar za ta haɗiye shi. Mahaifinta ma saboda tana ganin shi ne sanadiyar cika mata burinta na rayuwanta, wato mallakar Isham a matsayin mijin aurenta. Saura sati ɗaya daidai a fara biki, tafiya ta taso wa Janar, wacce dole ne sai ya wakilci shugaban ƙasa a can ƙasar Congo a wani taro da za a gudanar na shugabannin ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Don haka babu ɓata lokaci ya fara shirye-shiryen tafiya, kuma sai ya rage saura kwanaki 5 biki zai dawo. Ita kuma Ladi ta yi amfani da wannan dama ne ta sanar da shi cewar za ta kai ango gayyatar biki zuwa Jos da kuma sauran inda duk ya dace. Bai mata musu ba, don haka tun saura sati ɗaya kenan tafiya yadda ranta yake so saboda shirin biki. Ya bata kuɗi mai yawa inda za ta riƙe ya ishe ta, ya ce ta gaishe da su Baba Jato. Sai da ta suka yi masa rakiya har mota ita da Isham, sannan ita ma ta hau shirin tafiya. Ta sanarwa Femi cewa ga ta nan zuwa, za ta tafi gurin boka don ya ƙara kafe mata Isham ya zamana sai abin da ta ce, kuma tana so ta ƙara mallakan Alhaji Sa'id da ‘yarsa ita ma. Sannan ta ƙara wa Isham son Zuhura, tana kuma so har yanzu a ɗaura auren nan inda zai kasance ba wani gurbi na son wani abu sai ita a zuciyarsa. Sai da ya ɗauki Ladi ya kai ta airport suka yi sallama, ta bashi amanar Zuhura ya kula da ita da kyau kafin ta dawo. Wani ɗaki ya je bayan ya baro airport ɗin, tamkar an sauke masa wani nauyi daga kansa haka ya ji, don haka ya shirya tafiya. A hanya yana jin nishaɗi yana ratsa zuciyarsa har ya iso gida. Shashinsa ya nufa ya je ya kwanta yana huta tunane-tunane barkatai cikin zuciyarsa. Duk da haka dai bacci mai ɗauke da nauyi ne, bai tashi farkawa ba sai dab da magariba ana kiran sallah ma ya tashi ya yi sallah, ya faɗa ban ɗaki ya watsa ruwa, ya ɗauro alwala ya sallah. Bayan sallar isha ne ya fito daga masallaci ya koma shashin sai ya soma kallon labaran BBC. Yana kallo ne tamkar aka tsikare shi, kawai sai ya miƙe ya hau haɗa kayansa. Sai da ya kammala komai tsaf sannan ya fito da kayansa a hannunsa. Ƙaramar motar gidan ya sa ya amfani da ita, wadda ya san shi kan shi Janar ɗin bai damu da ita ba, wacce kuɗinta ma an aka tashi kiyasi ba zai wuce 300,000 ba. Yawanci ya wayance wa Muyiwa, wadda yawanci Muyiwa ne kai ke hawanta in za a aike shi neman wani abu. Babu wanda ya saurare shi a gate ɗin nan, duk kuwa da faman ɗaga masa hannu da suke yi da kuma nuna masa mutumin nan nasa Muyiwa yau ba aiki yana hutu. Don haka ya fice da sauri ya kama hanya. Ƙarfe 2 na daren wannan ranar suka je ana ta faman buga musu ƙofar gida. Dukkaninsu suka farka a firgice suna jimame da tsoron waye ke buga musu ƙofa a wannan tsakar dare. Sun fi minti 10 suna jimame. Daga nan Usman ya je ya fara tafiya domin ya je ya ga waye ke buga musu. Mamaki ne ya cika shi ganin waye a tsaye yana ta faman zabga masa fara'a game da murmushi. Na tsorata ku ko? Usman ya kasa furta komai tsawon lokaci saboda tsananin mamakin da yake. Ya ce masa, ka yi mamakin gani na a daidai wannan lokaci ko? Ya girgiza kansa ya ce masa, shine abin ya sanya ni ma na kasa magana. Ya dafa shi ya ce, kar ka damu, zo mu tafi dan uwana. Na zo ne na sauke nauyin da Allah ya ɗora mini na matata da aurenta ke wuyana. Ka rufe ƙofar ka zo ka same ni a wurin Umma.
Bai tsaya ya bashi amsa ba ma ya wuce ciki kawai cikin gida, kai tsaye ɗakin Goggo ya nufa. Shi kuwa Usman ya bi shi da kallo cikin ransa yana faɗin, mutumin sai ka ce aljani, ka keto wannan dare ka taho, ko a jikinka sai wata dariya yake yi. Sai da ya ɓace wa ganinsa sannan ya bashi, sai da ya samu tabbacin ya shiga ɗaki sannan ya mai da ƙofar ya kulle, ya rufa masa baya zuwa ɗakin Goggo. Suna zaune da alamun tsoro da ta tada su a wannan dare abin da zai shigo. Sallama ce ta firgita su ta kuma ba su mamaki lokaci ɗaya. Binsa kawai suka yi da kallo cike da mamaki, suna ganin sa tamkar wani aljani, ba ainihin Isham ɗin da suka sani ba ne. Shi kuwa dariya kawai yake yi, yake sakar musu, sannan ya musu suka yi ido huɗu da ni'imarsa. Umma ta ce ta yi ƙarfin hali sannan ta yi masa barka da zuwa, har tana faɗin, da wannan dare ka taho Isham, baka tsoron tafiyar dare ne? Barka da zuwa, matso kusa da ni tukun ka zauna, tun da dai ka iso lafiya alhamdulillah. Ya matso a dardoman da ke shimfiɗe kusa da Umma yana faɗin, ai ya zama dole ne na taho yanzu Umma, domin lokacin da na samu dama kenan. Ina can hankalina yana nan ana na barki da nauyin ni'ima a kanki, bayan ni Allah ya ɗora wa haƙƙin kula da komai nata. A taƙaice dai Umma, yanzu na zo ne ina so ni'ima ta tare, amma ina so duk abin da ake yi na biki a yi mata, kar a tauye mata haƙƙi. Umma ta buɗe baki za ta yi magana, Isham ya katse ta da faɗin, ki mini afuwa Umma, kada ki hana ni wa ‘'yar uwata komai, duk abin da ya dace a daidai ƙarfi na zan yi mata. Ni dai fata na kawai ki amince. Umma ta rangwaɗa kai ta ce, shikenan Isham, babu wani abu, na amince, Allah ya sanya albarka. Ga ɗan uwanta nan sai ku yi magana, yana jinka. Ku haɗa kai ku shirya komai, sai dai ina umartar ku da ku bi abin a hankali, ku taƙaita bidi'a saboda samun albarka a wurin Ubangiji, albarka da aure. Farin ciki ne kama zuciyarsa ba kaɗan ba, wani sanyin daɗi yake ji. Ya yawan Ubangiji godiya sannan ya ce mata, kar ki damu Umma, insha Allahu komai bisa tsarin addini za mu aiwatar, domin mu ma muna neman albarkar Ubangiji a wannan lamari. Ita kuwa Ni'ima tuni ta shige ɗaki da gudu, ta haye gado ta gudundunu sakamakon wani kallo da Isham ya tsare ta da shi. Duk motsin da za ta yi idanunsa na kanta, yana mata wani irin kallo mai sanya kasala. Dama tana shirin ta gudu ɗaki, saboda haka sai kawai ta ji an sako batun aurenta, shi kuwa sai ya sa ta tashi da gudu ta yi ɗaki. Umma ne ta kwala mata kira ta ce ta je ta gyara wa Isham ɗaki mana. A kunyace ta fito ta zo tana sunne kai, shi ko Isham sai gwalo yake mata a fakaice, ita kaɗai ce ta gan shi, ni ma ɗan Hamza na gan shi, ƙarya ne. Abin da ya haddasa mata faɗuwar gaba kenan, domin bata san me yake nufi akan hakan ba. Sai da suka kammala tattaunawa suka tsaya akan idan gari ya waye za su tsayar da ranar da za a fara biki, sannan suka yi wa junansu sallama, kowa kwanta suna jiran asuba ta yi su tashi su gabatar da ita. Shi kuwa hankalinsa na kan Ni'ima, ya ƙagu ne su gama hiran da suke yi, ya je ya same ta a ɗaki, ko da rungumanta ne ya ji sanyi a ransa. Da sauri ya nufi ɗakin, ita kuma har ta gama komai tana ƙoƙarin rufe ɗakin, ya iso kama hannunta ya sha kunu ya ce mata, kar ki rufe ɗakin nan, kuma ki koma cikin, ina son magana da ke yanzu. Jikinta ya hau kyarma ganin yadda ya haɗa ransa, ta san babu wasa a tare da shi, ba ta yi masa musu ba ta koma cikin ɗakin. Ya bi ta sannan ya kulle kofan da makulli. Wani irin ƙamshi ne ya cika ɗakin, ya daki hancinsa tare da wani irin yanayi da ya ji. Tana da bayan ta ya rungume ta, ya zuro kansa gefen wuyanta can ƙasan maƙogoronta yake faɗin. Maƙogoronsa yake faɗin, Ni'ima, tsoro na kike ji ko? Kin san dai na yi rashin ki ba kaɗan ba na tsawon lokaci, na ƙagu in ganki, na ƙagu ina tare da ke a gidana, komai ya zama tarihi. Dubi yanda jikinki yake karkarwa har kin bi wani abu don na rungume ki, ba Ni'imata. Anya ko son da kike min nan da gaske ne? Bata ce masa komai ba, illa jikinta da ya ci gaba da bari. Babu abin da take tsoro illa kada Umma ta ce ta zo ta zauna a ɗakin. Isham tana matuƙar jin kunya da nauyin hakan, cikin ranta addu'a take yi Allah ya sa ma ya haƙura ya ƙyale ta ta koma ɗaki gurin Umma. Tamkar ya shiga zuciyarta sai ya sake ta, jikinsa a sanye ya ce mata, ki je ki kwanta, sai da safe. Da sauri ta fito har tana tuntuɓe ta nufi ɗaki, ta sauri ta hau gado ta kwanta tana yi wa Allah godiya. Sati ɗaya kacal aka sa bikin Ni'ima da Isham, sakamakon takurawar da Isham ya yi akan cewa ba zai wuce sati guda ba za ta tare a gidansa, kasancewar ɗan lelen Umma, babu musu Umma ta amince. Don haka bayan sun gama yanke shawara ne ya ɗauki Usman suka nufi bakin banki domin ciro kuɗi. Naira miliyan 1 ya cire tashin farko. Kai tsaye gurin sayar da kayan mata suka je, sai da aka ciko akwatuna guda shida da kaya. Tun Umma Usman na hana shi har ya gaji ya sa masa ido saboda abin da yake yi ɗin kawai. Bayan kwanaki ne da kammala sayan kayan nan, wai bayan kammala sayan kaya ya ɗauke shi suka je neman gidan sayarwa. Sun yi matuƙar sa'a kuwa, sannan daga ƙarshe suka samu wani gida flat mai kyau Mai kyau, mai ɗauke da ɗaki guda uku, kowanne da toilet a ciki, da ƙaton falo a kicin da kuma kicin ɗinsa. Sai kuma a can bayan gidan a wani ɓangare aka yi boys quarters. Daga nan aka sallama musu gida akan naira miliyan 1.5. Take ya ba da deposit ɗin naira 500,000 akan yarjejeniyar gobe zai cika musu kuɗin a bashi takardu. Farin ciki ne kama Isham, yana matuƙar ƙaunar unguwan nan da ya samu gida, wato Sabuwar Gandu. Daga nan ne ya yi masa komai, ya yi nasa komai a talauce daidai shi, inda Usman ya yi masa murna matuƙa. Bayan sun idar da sallar isha ne suna zaune a falon Umma, suna cikin cin abincin dare suka ga ana ta shigo da akwatuna, har aka shigo da su guda shida, sannan suka ƙaraso, kowa fuskansa cike da walwala. Ita kuwa Umma mamaki ya kama ta, akwatunan nan kaɗai take bi da kallo, sai da suka shigo suka gama komai take bin su cike da mamaki har suka zauna. Kusa da ita ya je ya zauna, fuskan sannan na kallon nata, ya yi mata murmushi, kana ya ce, "Umma na, ki sa mana albarka ma a duk abin da kika ga mun gabatar a gabanki." Ta saka ta yi murmushi, kana ta ce, "Allah ya albarkace ku da duk abin da kuka sa a gaba, ya taimake ku." Farin ciki ne ya kama shi, ya sake faɗaɗa murmushi ya ce, "Umma na, na samu gida, na saya, na biya kuɗin su ma. Gobe dai in Allah ya yarda zan ƙarisa musu abin da ya rage." Take farin ciki ya mamaye fuskanta, ya wata irin dariya mai bayyana farin ciki a zahiri, sannan ta ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sa da rabo, ya sanya alkhairi da albarka a cikin zamanku. Allah kuma ya sa a zauna lafiya, ya kauda idon maƙiya." Gaba ɗaya suka amsa da amin, sannan suka ci gaba da cewa, "Umma, akwatunan nan duka na Ni'ima ne. Zan ba da kuɗi 50,000 ko da za a yi mata wasu shirye-shirye irin ɗinki da dai sauransu da ƙunshi da gyaran jiki. Umma, don Allah ki haƙuri, zan baki 50,000 saboda girki da sauran hidimomi wadda za ki gabatar." Ya buɗe akwatin ɗayan nan gaba ɗaya, kowace cike da kaya na gani na faɗa masu tsada. Sai da ya kammala nuna musu sannan ya buɗe wata jaka ya ɗauko turmin sufa da wani haɗaɗɗen leshi mai shegen tsada da mayafi da takalmi da jaka, ya ce, "Umma, wannan naki ne na fitan biki, don Allah ki haƙuri." Mamaki ne ya hana ta furta komai, ya riƙe tana riƙe da baki tana mamakin yadda ya cika ta da surutu, yana ta girgiza kai, tana girgiza kai da mamaki. "Yanzu ɗan nan sai da ka wahalar da kanka, Ni'ima ‘yar uwarka ce, menene na mata wannan hidima da wahala da takurawa kai? Kai ba aiki kake yi ba, ba komai ba, kuma ba ka da masu aiki alhalin yanzu ni kam dai da ka yi shawara da ni ba za ka yi wannan abu ba." Ishim ya murmushi ya ce, "Umma, sai ka ce ai kasancewar Ni'ima ‘yar uwata shi yasa na yi mata haka. Na so a ce ina da kuɗi da zan suka zarce haka, lallai da abin da zan yi sai ya fi haka. Da Dubai za mu tafi ta je ta zaɓi abu saranta yadda wadda ya mata, amma yanzu ta karɓi wannan ta yi haƙuri. Kuma na gama magana da mai furnitures ɗin nan, za a je a yi komai a shirya gidan, sai a yi komai." Nan take hawaye biyo kumatun Umma, ta rasa ma da wace kalma za ta yi masa godiya. Faɗi take, "Allah na gode maka, Allah na gode maka da ka bani wannan yaro wanda ya share min hawaye na, ya maye min gurbin ɗan uwana. Allah ka sa masa albarka da alheri, ka ƙara masa buɗi don alfarman annabinka Allah." Wannan kenan. Har yanzu muna nan a littafin Koma Kan Masheƙiya, wato Ƙaiƙayi kenan, inda muke nan a littafi na huɗu har yanzu, inda duka duka za mu shiga shafi na ƙarshe kenan a cikin labarin ɗin, ko kuma in ce babi na ƙarshe. Don haka nake cewa mu je zuwa littafi ne fa da Alawiya Wada Isa ta rubuto muku shi. Ita kuwa Ni'ima tana cikin uwar ɗaki ta kulle kanta domin an fara batun aurenta. Tana ana fara za ta tashi tsam, amma fa daɗi ne ya cika zuciyarta, ta rasa inda ma za ta sa ranta. Wani irin farin ciki take ji a ranta wadda ma bata taɓa jin irinsa ba. Hawayen farin ciki ne suke zubo mata yake bin kumatunta. Shi kuma Ishim rarrashin Umma yake yi. "Umma, dan Allah ni ma ki sanya, za ki sa ni kuka in kina haka idan baki shiru ba. Me na kuka dan Allah? Idan dai ina duniya zan iya miki komai Umma, ba tare da na ji komai ba." Daɗi ne ya kama ta ba kaɗan ba. Shirye-shirye kan dai sun kammalu, komai ya haɗu. Ranar biki dai ake jira. Duk wani gyara na jiki da wani waye an yi ma amarya, an shirya ta tsaf. Ta fito cikakkiyar amarya, sai sheƙi take da zuba ƙyalli. Duk inda ta wuce ƙamshi ke tashi yake bibiyar ta, baya gushewa. Ranar Juma'a da yamma aka sa amarya a lalle, don haka duk wani kwalliyar da za a yi sai da aka yi komai hannuwanta. Abin da ya ƙara ƙayatar da biki kenan, mutanen da suka halarci bikin ba su taɓa ganin hakan ba. Ranar Asabar da yamma aka shirya za a kai amarya. Tana durƙushe a gaban ummanta tana faman share hawaye. Umma cikin ƙarfin hali, zuciyarta cike da jimami da alhinin rabuwa da tilon ‘yarta guda ɗaya.
Ta yi mata nasiha ba kaɗan ba. Da cikin nasihar dai shine da zan isar da saƙon shi gare ku, inda take ce mata: Ni'ima, na hore ki da ki ji tsoron Allah, ki kasance mai riƙo da addini, riƙo da gaskiya. Kar ki yi sakaci da addinin ki kamar yadda kika taso cikin rayuwarki da riƙo da addini da gaskiya da amana. To ina so ki kankame shi. Ubangijinki yana tare da ke, ki kankame Ubangiji, wannan shine babban makami a gare ki cikin rayuwarki gaba ɗaya. Sannan abu na biyu kuma, haƙuri da juriya su ma jigo ne, tare suke tafiya. Dan sai da juriya haƙuri yake tabbata. Don haka ki ci gaba da juriya da dukkanin wahala da baƙin ciki da zaki shiga, domin ibada kike, aljannar ki tana nan a wurin, ba a samun ta kuma a sauƙi aljanna. Sai kuma ladabi da biyayya, abin da nake so ki ƙara lura da shi ga mijinki. Ina yi bari na bari, kada ki sake ki kauce wa umarnin mijinki. Duk abin da ya nema daga gare ki, matuƙar bai saɓa wa shari'a ba. Ki guji jita-jita, kar ki yadda a kawo miki gulma ko kuma munafurci dangane da mijinki ki ɗauka. Ki yi abin da idanuwanki suka gani suka shaida a zahiri, ba baɗini ba. Wanda aka gaya miki ki manta da shi, ballantana baki gani ba kuma baki ji ba. Wannan shine samun kwanciyar hankalinki. Abu na gaba da zan tunatar da ke kuma tsafta. Maganar gaskiya Ni'ima, zan sanar da ke abubuwa da dama, ni mahaifiyarki ce. Tsafta tana cikin wani abu. Idan har kika zama ƙazama, to wallahi kin gama ɓata rayuwar aurenki kenan. Matakin farko da yake lalata tsakanin mata da miji kenan. Mijinki zai zamanto mai ƙyamarki. Idan kuma har mijinki ya fara ƙyamarki, to wallahi tsana za ta shigo tsakaninku, ƙauna kuma za ta yi rauni. Daga nan kuma babu wani abu na kwanciyar hankali, sai saɓani da zai samu gurbi da wajen zama a tare da ku. Amma idan ba kika kasance mai tsaftace gidanki, jikinki, ko ina naki, abubuwa, kaya, suturu, ya zamana tun daga waje za a fara jin gidanki fes-fes da ƙamshi da daɗi, to shikenan. Banɗakin ki haka, to za ki ci ribar aure. Duk abin da kika san mijinki zai nema, to yana da kyau ki tanade shi kafin ma ya dawo. Kada ki yarda mijinki ya nemi wani abu wadda kin san yana so kuma ya rasa. Kuma ki kasance kullum cikin ado, ƙunshi, kitso, lalle. Kada ki yarda ki kasance ba tare da kin yi abin da mijinki yake so ba. Duk sati 2 ki kasance kina yin abubuwa sababbi. Ki zama mai iya tattalin dukiyar mijinki da kula da duk abin da kika san yana ajiyewa a gidansa. Kina masa tattalinsa, kuma ki tsare masa kanki a gabansa da bayansa, saboda Allah yana kallon ki idan shi baya ganin ki. Ina mai ƙara jaddada miki da tunatar da ke cewa maganar riƙo da addini, riƙo da gaskiya da amana da yarda da ƙaddara. Duk abin da ya same ki, ki yarda cewa daga Allah ne. Wani bai isa ya miki wani abin da Allah bai yi miki shi ba. Kuma ki riƙe Ubangijinki da kyau, domin shi Ubangiji shine gatanki. Ba ki da wani gata sai nasa, domin gatan bawa shine Ubangiji. Abu na ƙarshe kuma da zan faɗa miki, kada ki bari ki yi sakaci da addu'a. Kar ki kuskura ki bar askar ɗinki wadda kika saba yi, saboda kin san matsalar ki. Komai rintsi ki kasance kina yin askar ɗinki na safiya da maraice, saboda ya zamo kariya a gare ki. Ki yawaita addu'an safiya da maraice, yana da matuƙar fa'ida. Waɗannan su ne nasiha da nake so na isar a gare ki Ni'ima. Tashi ki je ki bi mijinki, Allah ya miki albarka. Wannan dalili ne yasa ni ma ɗan Hamza na ɗauko wannan nasiha na Umma, na ce bari na isar da shi gare ku. Inda Alawi ya wada Isa kuma ta rubuta, ni kuma na ce to ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan isar da shi gare ku. A gefe guda ta ƙanƙame ummanta tana faman kuka mai tsuma jiki, domin nasihan ummanta sun ratsa mata zuciyarta ƙarara, ta sa jikinta ya sanyi. Da ƙyar aka ɓamɓare ta, ita ma Umma kuka take saboda tausayin tilon ɗiyarta guda ɗaya da jimami rabuwa da ‘yar tata. Haka suka rabu akan dole, ba dan ɗayansu ya so ba, bare kuma raba ɗa da mahaifi. Misalin ƙarfe 6 na yamma aka shigar da ita gidan mijinta Isham. Tana sanye cikin wata koriyar sufa mai kalar lemon green, duk da dai akwai ratsin fari a jiki, ta yi kyau ba kaɗan ba. Hannu da ƙafafunta sun sha ƙunshin amare, wuyanta ya sha sarƙar zinare wacce Isham ya siya mata, ga zobuna da awarwaro da abin hannu na fashion, sai walwali take ta yi, kanta da farin mayafi yana ta sheƙi. Tana takawa ɗaya-ɗaya aka shigar da ita ɗakin aurenta. Aurensu dai sai da ya zamana ya zamanto mai cike da rikici, kowa ya watse ya bar ta ita kaɗai ƙwallin ƙwal a ɗaki, abin da ya ƙara sanya ta kuka ma kenan. Kamar daga sama ta ji sallamar Isham, abin da ya bata mamaki, domin ko minti 10 'yan kai amaryan nan ba su yi da tafiya ba, amma tana mamakin zumuɗin wannan ango haka.
Kamar ya san me take faɗa a cikin ranta, sai ya matso kusa da ita ya ce mata, dama ina cikin gidan, jira kaɗai nake su fita ni kuma na shigo. To alhamdulillah, yanzu za mu shiga babi na ƙarshe a cikin littafi na huɗu, littafin Ƙaiƙayi Koma Kan Masheƙiya. Ya zauna dab da ita ya zura mata komai. Kukan ki yayi yawa Husna, ya fara aiwatar da komai, ba abin da ya kamata, ba kuka za mu yi ba. Ajiyar zuciya ya kana ya ce, yanzu Ni'ima ba za ki daina kukan ba? Anya ko san da kike mini gaskiya ne Ni'ima? Wannan wani irin rayuwa ne? Girgiza kai tana ƙoƙarin rage kukanta ya ce, yauwa Ni'ima ta, ke shiru da Allah, kin ji? Wallahi kukan ki na sosa zuciyata. Ya mata magana ta ɗaga kai alamar ta amsa, ya tashi ya nufi kicin inda ya ɗauko komai da fresh milk da gasasshen naman kaza. Oya sauko Ni'ima ki ci abinci. Ta kasa ɗaga ido ta dube shi, shiru kawai ta yi. Ya lura kunyarsa da tsoronsa take ji, don haka ya miƙe ya zauna a gefen ta, yanko kazar ya ci gaba da bata. Rufe ido ta yi cike da tsananin kunyarsa. Ya yi murmushi kana ya ce, haba Ni'ima, saki jikinki da ni mana, ni ne fa, kin manta yayanki ne Isham? Ta daki ƙirjinsa ta wai kwata kwata ta ƙi ta saki jiki da shi. Ya ce, to shikenan, kina so kenan na yi miki ɗora ko? Ai take ta kawar da kai ta ce, a dan Allah kai haƙuri. Ce, okay, to juyo ki ci maza. Haka ta daure ta dinga tsakura yana janta da hira har sai da ta ci ta ƙoshi, sannan ya ba ta fresh milk ta sha. Sai da ta sha ishe ta sannan ya ce, to tashi, ta gode wa Allah, to je ki cire waɗannan kayan ki sa masu sauƙi na bacci, ni kuma bari na je na watsa ruwa ko. Ya miƙe ya fice. Bayan kamar minti 20 ya dawo tarar da ita ta sa sleeping gown tana kwance lamo-lamo a gefen gado. Ya ce, ayya Ni'ima, ba a so daga gama cin abinci a kwanta, da Allah tashi mu ɗan yi training ko zaki ko ki taya ni kallo. Idanuwansa na kanta, ta yi matuƙar burge shi domin kayan nan sun karɓe ta, komai na jikinta ya bayyana. Yanayin yadda take sarrafa jikinta gwanin ban sha'awa da burgewa, wata sha'awar ta ne ya ji tana ƙara fisgar sassan jikinsa. Cike da yauƙi ta taso ya kama hannunta suka nufi falo, ya sa musu Najeriya fim, duk da ranta ba daɗi amma sai da ya sa ta yi dariya. Wani tsoho ne yake soyayya da wata tsohuwar malamar makaranta mai suna Yaci. To matarsa dai da ta ji labari sai da ta zo ta yi wa Yaci rashin mutunci har ma da cire mata hular attachment ɗin da ta sa, sai ga Yaci ta koma kamar namiji, dama ga ta nan baƙa mummuna ga ƙaton hanci. Yaci kuwa sai kawai ta sanar da saurayinta, shi kuma da ya je sai ya kori matar tasa tana kuka, ‘ya'yanta suna kuka. Daga ƙarshe ya auro Yaci, sai dai kuma me, sannan waɗannan yaran sun hana Yaci jin daɗin zaman gidan gaba ɗaya. Haka suka ci rikici ba kaɗan ba, suna mata shegen iyayi. Ƙarfe 1 saura ta fara hamma, ta dube ya dube ta yace cikin kula ya ce, bacci ko? Amma dai ya dace kafin ki kwanta mu yi nafila bisa koyarwan annabin mu sallallahu alaihi wasallam ko. Bata ce masa komai ba illa tashi ta ta wuce banɗaki ta ɗauro alwala ta zo ta tanar da shi, tuni ma yana bisa sallaya. Daga nan suka yi sallah suka yi addu'o'i, shi ma ya dafa kanta ya musu addu'a kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarta da ayi. Ya jima yana musu addu'a ya kama hannunta suka nufi gado, jikinta babu ƙwari, ga gajiya da ta mamaye mata jiki. Da sauri ya makale yana makale da ita har cikin jikinsa, ya mata bargo da faffaɗan ƙirjinsa inda yake shafa lallausar jikinta wacce ta sha dilka da halawa ta ƙara sanya ta sulɓi da taushi. Yanayin yadda yake ji ne hakan ya mamakin ba mamaki ya kama shi da tsoro, ya matsa mata ta tashi gaba ɗaya. Bayan ya taimaka mata ta yi wanka ne da safe, ta ce masa a'a babu komai, idan ta sha paracetamol kawai za ta ji sauƙi, za ta ji sauƙin yadda take ji. Hakan ya sa ya sauri ya ɗauko ya bata ta sha. Jikin zafin jikinta nan da kayan haɗin ya kawo mata ya dinga bata tana sha tana gamawa, sannan ya ci gaba da lallaɓa ta yana shafa jikinta tamkar 'yar mage. Ai kuwa a cikin mintuna ƙalilan bacci ya ɗauke ta. Ya yi zabga tagumi yana kallon ta cike da tausayi. Shi kaɗai ya san abin da yake ji a ransa saboda irin so da ƙaunar Ni'ima da yake ji wani ɓangare na jikinsa, wadda da yana da dama ya raba shi da ya matuƙar yin hakan ɗin. Yana da matuƙar wahala da gangar jikinsa har ma ruhinsa su iya rabuwa da ita. Wani daɗi ne yake ji da alfahari da yake ji sakamakon samunta da ya a cikakkiyar ‘ya mace, wadda hakan ya ƙara masa ƙaunarta da ƙarin santa a cikin ransa. Ji yake tamkar ya haɗiye ta saboda so da ƙauna. Haka ya kwanta kusa da ita yana shafa ta yana ji tamkar za su manne da junansu su zama abu ɗaya. A haka bacci ya ɗauke shi. Takaitacce kenan. Wannan kenan. A gefe guda kuwa a littafin Koma Kan Masheƙiya, littafi na huɗu kuma babi na ƙarshe a shafin ƙarshe. To fa ƙaƙa ƙara ƙaƙa.
Isham dai burinsa ya cika na mallakar abar ƙaunarsa ya gama cika. A can gida garin Abuja kuma, Ladi ta riga Janar dawowa, rana ɗaya suka dawo, sai da suka tabbatar da ranar dawowar tukun sannan suka sauka da sassafe, domin ta san shi kuma dama da yamma zai dawo. Tun da suka sauka a gidan jikinta ya bata akwai abin da ke shirin faruwa a gidan, musamman yanayin da ta tarar da ma'aikatan gidan da alamun damuwa. Abin da ya fi bata mamaki shine rashin ganin tilon ɗanta guda ɗaya. Wata zuciyarta ne ta raya mata ko dai ya fita yawonsa ne kuma yana can yana manne gurin Zuhura. Sai kawai ta zauna tana ta kallon Muyiwa, ta ce masa, "Ina mutumin naka ne, ko baya gari ne?" Muyiwa ya sunkuyar da kai yana so ƙeya. Daga yanayin maganarsa da ya fito daga bakin sai ce, "Am am am yana ya je am." Ladi ta daka masa wani uban tsawa ta ce masa, "Ban gane wannan inda indar taka ba, shin wani abu ya faru da ɗana ne baka sanar mini ba kake kame kame? To ina mai tabbatar maka da cewa ka fito fili ka sanar da ni gaskiya, idan ba haka ba bakin aikinka." Hankalin shi ya tashi, sai dai kuwa ya so ya rufa wa abokin aikinsa asiri ne. Yanzu ko tun da ya ji abin na neman shafarsa, sai ya fito kai tsaye ya ce mata, "A gaskiya madam, ranar da kuka tafi ba ni nake duty ba, na je gida ne na kwana, da safe ne na zo na ce ina Isham, masu duty suka ce mini ai ya fita a mota. Daga nan kuma ni ban ƙara ganin shi ba, gashi har yanzu." Wata irin ashar ne da ta ɗora ta miƙe a fusace. "Kenan kuna nufi ku ce Isham ya ɓata? To wallahi wallahi da sake, ku je ku nemo min ɗana duk inda yake." Waɗanda suke duty ranar suka je suka same tun wuri su nemo min ɗana, idan ba haka ba bakin rayukansu. Muyiwa ya juya jiki a sanye, domin kuwa ya san wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, dama tuntuni cikin wannan fargabar yake. Daga nan suka yi layi dukansu a gaban ta fara tambayar su inda aka zo, yadda aka yi har Isham ya fita, kuma yana ina ya tafi, yau tsawon kwanaki babu labarinsa. Dukkansu suka yi tsuru tsuru, babu abin da suke faɗi sai illa labarin Muyiwa wadda ya bata daga bakin shi. Wani ƙaton ashar ne da ƙara zunduma musu wadda ni ya girmi nawa ɗan ƙaramin bakin nan nawa. Tsaye cike da ruɗani take kallon su tana faɗin, "Kenan kuna nufin Isham ɗin ya ɓata kenan? Kun san kuwa wannan gagarumin laifin da kuka aikata me yake nufi na a kaina da kanku? To wallahi mahaifinsa an jima zai sauka, ba ƙyale ku na yi ba, kuma ba ƙyale ku zai ba. Zan bar ku ku je ku yi tunani, ku san inda za ku fito masa da ɗansa kafin dawowarsa, ya rage gare ku. Kuma wallahi azim ku faɗa, kuka faɗa masa kuka ce masa ni ma ban dawo ba sanda Isham ya tafi, to ina gaya muku na lahira zai fi ku jin daɗi. Ku tashi ku bani guri munafukai, za ku jawo mana jafa'i da gai da bala'i ba gaira ba dalili." Suka tashi sumui sumui, gwiwa babu ƙwari, kowa da abin da ke sakawa a ransa. Ita kuwa Ladi a firgice ta ja wayarta ta kira boka ta sanar da shi halin da ake ciki. Boka ya tabbatar mata da cewa yanzu duk inda aljanin da yake aiki da su sun yi nisa, amma an jima za su dawo. In suka dawo daga inda suka je zai sanar musu ko ma me ke faruwa zai gaya mata. Ta yi wa boka godiya ta kashe waya. Cike da ruɗani ta nufi ɗakin ɗanta, ta rasa ma inda za ta dosa. Tashin hankalin da ta tarar ne bai wuce durowar Janar ba, bai wuce dawowan Janar ba kai ya riski wannan magana, ga kuma shi kansa Isham ɗin. Tunaninta ba ta raba ɗayan biyu, Kano ya tafi gidan Dize. Ta doka wani uban tsaki, maganganunta ne take na zuci wadda suka fito fili. Lallai kam idan ya tabbata ɗana na gidan wannan shegiyar mahaukaciyar matar, shari'a ce za ta raba mu, domin na gaji da wannan cin kashi da take yi mini. Na samu yaro na ya amsa zai auri yarinyar nan, tafiyan nan irin maƙudan kuɗin da na kashe akan maganan auren nan, amma na zo na tarar da wannan mummunan labari, ba za ta taɓa yiwuwa ba, wai bindiga a ruwa. Dole na ɗau mataki. Ta yi nisa a tunanin da take yi, ta ruɗe, ta juyar tana kuka, ta duba ta ga tana neman agajin ta, duba da ta ga sunan mai gira, sunan bokanta ne ke yawo a kan sikirin ɗin. Ta yi sauri ta ɗauka ta kara a kunne. Kaina bisa wuyana, da fatan komai daidai. Wannan ita ce nau'in gaisuwar da suke yi wa bokansu, komai daidai yake, babu karkacewa. Boka ya amsa mata sannan ya ci gaba da faɗin, mun yi bincike kan tafiyar ɗanki, mun gano cewa ɗanki na can a garin Kano tare da matarsa, ‘yar yayar babansa, wacce aka yi musu aure a kwanakin nan. Gashi sun dai a zaune da ita da shi da matar shi suna cin amarci. Dakata, dakata boka, wai me kake gaya mini ne haka? Sai ka ce wani shashasha. Ta katse cikin rudewa. Kai tsaye boka ya amsa mata da cewa, kin san bamu magana kala biyu ko?
Kana nufin ka ce Isham ya je ya auri wannan matsiyaciyar yarinyar Ni'ima? Kina maimaita abin da muka gaya miki ne ai wannan. Cikin ruɗewa ta yi hurgi da wayar, ta sa wani ƙara mai ɗaukar hankali da tsoratarwa. Tuni idanunta suka kaɗa suna ganin dishi-dishi. Ta san kuwa ta faɗo bata faɗo gado ba. Tana faman haƙi, wani mululun baƙin ciki ne tokare mata ƙirjinta. Ta dinga jin wani abu a bakinta na fitowa saboda tsabar takaici. Dije, kin cuce ni, Allah ya isa Dije, kin cuce ni, kin cuce ni, kin mallake min ɗana tilo ƙwaya ɗaya. Kin hana ni sakewa da shi, kin hana ni mu'amala da shi yadda ya dace. Takaitacce, alhamdulillah. Duka duka a nan zan jalin zamin shirin, sai dai mu haɗu a littafi na gaba wadda tare suke da ɗan uwan shi, sai ku nema kawai ku ji yadda zai kaya. Littafin Koma Kan Masheƙiya, littafi na biyar, tare suke da na huɗunsa. A huta lafiya daga ɗan Hamza.
Khadija.